Sai wannan kuma tambaya take bambanci na idda ta saki da kuma idda ta mutuwa.
Na'am. To bambancin idda ta saki shine yayin da aka saki mace ba za ta yi aure ba sai ta yi idda jini uku ɗin nan, mahaifa ta tabbatar ta kuɓuta, ta wofinta daga barin ciki. Ba cikin wancan ba komai, ta zama haka, ta zama mawofanciya. In ta tabbatar jini uku, salasatu ƙuru'u da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa kenan, shikenan idda ta cika, sai ta iya yin aure. Idda kuma ta wafati, kaga idda ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa za ta yi zaman jimami. A cikin wannan zaman akwai zaman kuɓutar ciki, domin abin da ya sa ake cewa ta kaba jimami, saboda ko da mace ba ta da, ta tsufa, ba ta da ma'ana damar ɗaukan ciki, ma'ana ba za a iya samun ciki tare da ita ba, mijinta ya mutu sai ta yi wannan zaman na wannan adadin wata 4 da kwana 10 ko? Arba'ata ashhurun wa ashara, Allah ya ce kwana wata 4 da kwana 10 za ta zauna, sai ta cika wannan, ta gama ta kaba, ta gama idda kenan. Iddata ta cika, ta kammalu bayan cikar kwana a wata 4 da kwana 10. Amma cikar idda ta misali kuɓuta, cikar idda kenan, amma kuɓutar ciki daga barin wato ɗa ko kuma hamlu shine ciki. Ai tun tana cikin takaba, wato bata kai adadin waɗannan kwanukan ba, zai tabbata ba ta da ciki.
Na'am.
Dan za ta zama kafin wata huɗun za ta yi jini ɗaya, za ta yi biyu, za ta yi uku, kaga ba ta da ciki, sai dai ta cika shi adadin kwanukan zama na jimami na takaba kenan.
Na'am.
Wannan shine. Idan kuma ta zama an bata da ciki, to tana haihuwa, ko da yau mutumin ya mutu mijin nata, washe gari ko kwana 7 ko kuma wata ɗaya ta haihu, shikenan ta fita daga takaba, ta fita daga idda, komai nata yayi daidai. Amma za ta samu miji sannan sai ta iya yin aure. Allahu a'lam.
Sai kuma wani yake cewa to idan misali mace ce aka sake ta, ta yi jini ɗaya, ta yi jini biyu, kafin ta yi na uku kuma sai ta je ta yi kaman zina kenan da wani.
Na'am.
To sai ta sake sabon jini uku ko kuma dai ba ruwan shari'a da wannan?
Ta yi, an sake ta, ta yi jini ɗaya, ta yi jini biyu, ai dama shikenan ciki ya wofinta, babu zancen ciki. Eh, amma bata kyauta ba da ta yi haka.
Na'am.
In ya so in ta je ta yi zina ita da Allah, kuma ba za ta yi wani auren ba, ko da mijinta zai komo da ita ba za a yi haka ba, sai ta yi wani zaman ta tabbata cikin ya wofinta daga zinan nan, babu ciki.
Na'am.
Tunda ba a yin aure da ciki.
Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.